Storage, kamar daga kalmar store na ajiya. So storage a kwamfuta, ma'ajiya a kwamfuta shine ana magana storage. Storage ɗin nan guda biyu ne, inda dai har yanzu muna magana ne akan hardware. Storage ɗin nan guda biyu ne, akwai primary storage da secondary storage. So zan fara da secondary storage. Secondary storage su ne disk drive kenan, su ne disk drive. So inda ake cewa disk drive, babban su zuciyarsu shine a ce maka hard disk. Hard disk shine permanent part na computer. Shine kamar a lokacin da nake magana nake bayani cewa babban kamfanin da suke yin hard disk shine Seagate da Western Digital, babu gaba da su a duniya. Amma Samsung na yi, Kingston na yi, Hitachi, there are many company, amma wanda suke kan gaba a duniya Seagate ne da Western Digital. Babu wasu kamfani da suke da hard disk sama da su. Suna yin external hard disk, su ne wanda ake siya mutane suke gani, da kuma internal hard disk. So internal shine da hard disk ɗin da yake cikin kwamfuta. Hard disk shine inda duka abin da kake so, operating system, komai da yake zuwa a cikin kwamfuta, duk operating system da application software suna kan hard disk ne. Amma irin su firmware, shine software da yake controlling kunna kwamfuta da kashe ta, suna cikin ROM ne, wanda insha Allah za mu bayanin sa ɗan kaɗan yanzu nan. So sai kuma a flash disk, shi ma secondary storage ne, saboda dukkan su zai a non volatile memory, wanda ko da da wuta ko babu, in ka kashe kwamfuta duk abin da yake cikin su yana nan. Sannan kuma duk abin da yake cikin su kwamfuta ba ta aiki a kansa. Duk abin da yake cikin hard disk kwamfuta ba ta aiki a kansa sai yayin da ya dawo kan memory. So da ita kwamfuta shine waye kwamfutar? Dama na yi magana akan processor. Processor shine kwamfuta. Processor baya processing akan hard disk. Processor yana processing ne akan memory. Zai ɗauko memory ya rike masa ya processing. Waye memory? Abu mai sauƙi da zaka gane akan memory, that is RAM kenan. Abinda zaka gane akan RAM shine kamar kafinta ko kuma in ce mai walda, yana da wani abu da ake kira vice da yake ɗaure katako a jiki. Duk yayin da zai yanka, kaga baya buƙatar wani ya zo ya rike mai, saboda in ya kira mutane su rike mai yayin da yake yanka, an wani nauyi ya gaji, dole ya tsaya. Amma idan ka rike abu a jikin vice zaka yanka, zai yanka shi yanda yake so, ba karkata ba komai. To shi ma RAM a jikin kwamfuta yana tallafawa processor ne wajen sarrafa duk abin da ka tura masa. Shi suka fi zama common. Flash ne wannan da ake gani a kan screen, wannan shine flash disk. So sai kuma wannan hoton na tun abubuwan da suke a zamanin da ana cewa floppy disk. Akwai floppy disk, akwai compact disk, shine CD. Wannan CD da ake gani shi ma ɓari ne na kwamfuta, shi ma kana iya aje abu a kansa. Akwai DVD da mutane suke faɗa, digital video disc. Kalmar ƙarshen da aka rike, disc, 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 disc. Duk da abin da ka ji ana kiransa da disc, compact disc, digital video disc, hard disk, flash disk, floppy disk, dukansu su ne ake kira secondary storage ko secondary memory. Ke iya yin ajiya a cikinsu ko da ka kashe, ko shekara nawa zai a ciki, in dai ba abin ne ya lalace ba, suna nan a ajiye a ciki. Ko da wuta ko ba wuta, in dai ka aje su a ciki suna nan. Su ake kira non volatile memory. Insha Allahu kana so ka ringa bibiyan dukkan abin da muke yi, sai ka yi subscribing a tashar mu ta Smart Life TV da take kan yanar gizo, wato YouTube channel, shine Smart Life TV. Bayan ka yi taɓa subscribe, sai kuma ka taɓa ƙararrawar da take gefe domin samun sako. In ka taɓa ƙararrawar za ta buɗe maka, za ka ga all notification. In ka taɓa all notification, baka buƙatar duk sanda ƙara ganin abu sai ka taɓa. Duk sanda muka ɗora sabon darasi, insha Allahu za su nuna ma ko za su sanar da kai.